A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin abubuwan da suka faru muhimmai kafin saukan suran Inna fatahna laka fathan mubina, akwai wato wani yaƙi da ya kusa faruwa. Me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fito da shi da sahabbai yana so ya je ya umara. A hanyar da ya bi sai Allah subhanahu wata'ala ya masa wahayi, ya ce akwai Khalid ibn Walid ya biyo ta wannan hanyar da shi da wasu sojoji na Qurayshawa da wasu kaya da suka fito da shi, saboda haka ka bi wannan hanya. Kawai sahabbai ana cikin magana, sai ana cikin tafiya, sai manzon Allah ya ce khudhu zatal yamin, ku bi ɓangaren dama. Kaman hanya ya rabu biyu, sai annabi ya ce ku bi dama. Ya ce Khalid yana nan akan wannan hanyar ya fito, za mu je mu tare shi. To Khalid kowa ya sani baya fita sai fita irin na yaƙi. Tun kafin musulunci shi ba abin da yake in ba jagorancin yaƙi ba. Saboda haka annabi sai ya ce abu wannan hanya. Ana zuwa, ana dab da a isa zuwa ga Khalid, kawai sai a taguwan manzan Allah, ana ce mata ƙaswa, sunanta kenan, raƙumar annabi, tana da haƙuri da juriya da kuma nishaɗi, tana da sauri da me sahabbai har mamakinta suke yi. To amma kuma in ka san wa take ɗauke da shi, ka san darajan annabi, ka san cewa wannan wato dabba Allah ya ɗaukaka ta. Ki zama ma dabban da annabi zai ɗauka, ai ba ƙaramin dabban da ta ɗauki manzon Allah, ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka dabba ce mai ladabi, mai nishaɗi, wanda kuma tana da ƙarfi, tana da wato juriya na tafiya. Annabi kamar yadda yake cewa annasu kal ibilil mi'a la takadu tajidu minha rahila. Annabi ya ce mutane wurin amfani kamar raƙuma, abin nan wato garke ne na raƙuma, garke na raƙuma kamar guda 100, kaɗan ne a cikinsu masu amfani ta ɓangaren juriya. To ita ƙasuwa irin masu amfanin nan ne, irin 1 cikin 100 ɗin nan ne. Saboda haka ta kama hanya tana gudu, an dimfari Khalid. Kawai sai ta tsaya. Akai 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 da wannan raƙuma ta tafi. Sahabbai suka yi ta mamaki. Kawai sai suka fara cewa khala'atil qaswa, khala'atil qaswa, qaswa ta yi tutsu, qaswa ta gaji, ba ta son ta yi tafiya, ta gaji. Ana mamaki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma khala'atil qaswa wa ma dhaka laha bi khuluqin walakin habasaha habisul fil. Manzon Allah ya ce ina kasuwa ai ba gajiya ta yi ba, ba kuma tutsu ta yi ba, ba kuma halinta ba ne ma yin hakan, ba ta saba ba. Ya ce walakin habasa habisul fil. A nan wurin aka samu nassi na hadisi akan kissa na abin da ya faru a yaƙin da aka yi kafin haihuwar manzon Allah, ko kuma shekaran da aka haifi manzon Allah, yaƙin da ake ce ma yaƙin giwa. Kuma dama Allah ya ba mu labari a cikin Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Saboda haka labari ne ingantacce ta fuskan Alƙur'ani da ta fuskan hadisi. Sai annabi ya ce ita ma wannan dabban tawa da kuka ga ta yi turus ta tsaya, ba wani ba ne ya tsayar da ita, Allah ne ya tsayar da ita kamar yadda ya tsayar da giwar Abraha. Abraha kamar yadda muka sani mutum ne wanda ya fito daga cikin garin Yaman, ya taso ya ce tun da ya yi gini aka wulaƙanta mai gini a garin, ya gina coci, yana so ya ɗauke mutane su daina mu'amala da Ka'aba, su daina girmama Ka'aba, su dawo suna girmama wannan gini da ya yi na coci. Sai ya ce to zan tashi in je in rusa Ka'aban, idan suka ga babu Ka'aban to za su dawo su rinƙa bauta ma, ko kuma za su dawo da ibada a cikin wannan coci da na gina. Shi wannan Abraha sai ya kama hanya zai tafi Maka. To ya kusan shiga Maka sai su Abu Talib suka fito da su Abdulmuttalib. Abdulmuttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin ya fito ya ce mutumin, ka zo za ka yaƙi Ka'aba, ka zo kuma kana kama mana dabbobi da sauransu. To mu ba Ka'aban ta dame mu ba, dabbobi na da ka kama wajen guda 200 ka sake mun su. Mugun sarki ne, ya fito da runduna, a cikin rundunan shi har da giwaye da dawakai da raƙuma da meme. Ya fito da wani irin wato a runduna da sojojin da babu yanda za a yi mutanen Makka su iya hana shi rusa Ka'aba. Sai Abraha ya kalli Abdulmuttalib ya ce abin mamaki, ya ce in zo zan rusa gidan da kuka fi ji da shi a duniya, ka zo ba ka yi min magana a kan shi ba, ka ban haƙuri sai ka rinka min magana a kan dabbobi. Sai Abdulmuttalib ya faɗi wata magana wanda ba a mantawa da wannan magana. Ya ce dabbobin nan nawa ne, idan ka riƙe su ne ka cutar. Ya ce amma gidan can akwai mai shi, shi zai kara abin shi. Kuma Abdulmuttalib ya ce wa mutanen Makka kowa ya shiga gidan shi, kar wanda ya ce zai yi wani abu, Ka'aban nan akwai mai ita. To shine Allah ya tsayar da wannan giwa ta akai akai ta motsa, ta ƙi motsawa. Gaba ɗaya akai akai, ashe akwai azaba ma da Allah ya aiko da shi da tsuntsaye kamar yadda muka sani. A manzon Allah yake cewa ita wannan dabba tawa ba ta gaji ba ne, ba kuma tutsu ta yi mun ba, ta tsaya ne saboda Allah da ya tsayar da wancan giwan shine ya tsaida ta. Saboda haka sai Allah bai kaddara wannan yaƙin ba, haɗuwan manzon Allah da abin da ya shafi Khalid ibn Walid. Sai Allah ya saukar da Alkur'ani yake ba mu labari, yake cewa wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni makkata min qabli min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Yace Allah shine ya kauda hannayenku daga gare su, ya kauda su daga gare ku, saboda Allah bai kaddara a yi wannan bugawar ba. Allah baya so a yi wannan yaƙi a wannan lokacin. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar da rundunar manzon Allah ba ta iya haɗuwa da Khalid ibn Walid ba. Kuma daga cikin hikimomin abin da ya sa Allah bai kaddara za a yi yaƙi a wannan shekaran ba, Allah ya ce akwai wasu mutane masu imani a cikin garin Makka. Walaula rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minat lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm. Allah ya ce in ba dan akwai wasu mutane masu imani ba daga cikin maza da mata, to da an buga a wannan shekaran. To amma Allah subhanahu wata'ala baya son a cutar da su, yana fatan wata ran su fita, irin su Abu Jandal da irin su Abu Basir, kamar yadda ya zo a cikin sira da hadisi. Waɗannan bayan Allah suna ta ƙoƙarin su fito su yi hijira, amma an tare su an hana su. Ga kuma sharuɗa dama da aka zo aka yi daga baya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi ya ƙaddara wannan. Wannan wato abin da ya faru na wannan kissan shine dalilin da ya hana wato a buga, kuma shine dalilin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya mai girma. Bayan an yi wannan, Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ba za a yi wannan yaƙin ba. Akwai wasu muhimman abubuwa da suka faru. Daga ciki, bayan manzon Allah ya dawo baya, tunda babu maganar shiga garin Makka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa sahabbai su juyo baya. To da aka kamo hanya za a dawo baya, sai aka fara samun matsala na ruwa da ƙishin ruwa da gajiya da wahala, saboda an kusa shiga Maka, yanzu gashi ba a shiga Makan ba, gashi ana da buƙatar ruwan sha da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wata mu'ujiza wanda take babba a wannan lokacin. Aka samu wani ɗan ruwa, kaman ka ce ɗan kududdufi ɗan ƙarami, wanda mutum 5, 10 za su shanye ruwan wurin, shikenan kowa ya rasa ruwa daga nan. Manzon Allah ya ɗauki wato takobin shi ya caka a cikin wannan ruwan, shikenan kawai sai ruwa ya taɓulɓulowa ta ƙarƙashin wannan takobi har kowa ya sha ya ƙoshi, babu wani wanda ya koma yana da buƙata. Dabbobi suka sha, aka yi guziri, aka yi komi, saboda mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani abu kuma babba da ya faru bayan wannan sulhu na Hudaybiya, domin bayan sun dawo Hudaybiya an yi sulhu kamar yadda muka yi a karatunmu da ya gabata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to akwai mutanenmu a cikin garin Makka, akwai sahabbai Wanda suka yi imani da manzon Allah amma ba a ba su dama sun yi tafiya ba. Yanzu kuma gashi ma an riga an yi sharaɗi akan cewa babu dama su fita daga cikin garin Makka. Saboda haka ina da saƙo da nake so a je a kai musu. Ina so a je a isan musu da gaisuwa da kuma cewa mun zo mun yi niyyar shigowa, Allah bai ba mu iko ba. Wannan shine saƙon manzon Allah zuwa ga musulmai muminai wanda suke cikin garin Makka. Bayan an yi sulhu kenan, ba maganan hijira, ba maganan ka tashi ka bar Makka ka koma Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya duba cikin sahabbansa ya ga waye ya kamata ya aika da wannan saƙo wanda yake muhimmi. Duk wanda aka kawo, dama ba magana a tura wani sahabi ɗan garin Madina, zai iya zuwa a kashe shi saboda bai da wata kima, bai da wasu mutane wanda suka san kimar shi ko mutuncin shi ko kuma wata kabila da za ta iya kare su, saboda ba garin su ba ne. Saboda haka a cikin mutanen Makka ne dole za a yi wannan aikin. Aka duba cikin mutanen garin Makka almuhajirun, waye ya fi kowa kima da mutunci a wurin Qurayshawa? Tunda magana ne na za a tura ka garin maƙiya kai kaɗai ka je ka ba da saƙo ka dawo. Manzo Allah ya duba ya ga ba wanda ya cancanta a yi masa wannan sai Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Shikenan manzo Allah sai ya tashi Uthman ya ce ka je ka kai wannan saƙo ka isar da gaisuwanmu a wurin musulmai da suke cikin garin Makka. Uthman ya kama hanya ya tafi cikin garin Makka. An yi ittifaki, babu yaƙi, babu hijira, babu kai aboki ma wanda yake da mafakar siyasa a wurinka ba za a taɓa shi ba. Saboda haka Uthman zai shiga Makka cikin zaman lafiya ya fito. Kawai Uthman yana zuwa garin Makka, me ya faru, me ya faru, me ya faru, kawai sai aka fara yaɗa jita-jitan cewa Qurayshawa sun kashe Usman. Ma'ana daga yin alkawari sun saba alkawari. Hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Kuma kakki manta da wane ne Usman a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalin manzon Allah ya tashi. A lokacin manzon Allah kawai sai ya shimfiɗa hannu ya ce masahabbai su zo su yi mai mubaya'a akan za a shiga Makka a yaƙi har a mutu. Kowa zai yi mubaya'a akan har mutuwarsa, har ƙarshen rayuwarsa. Shine sahabbai su wajen mutum 1,500 suka yi alkawari a ƙarƙashin wata bishiya da ake ce ma Shajaratu Ridwan. Wannan alkawari da suka yi shine aka sa ma suna Bai'atu ar-Ridwan. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari, yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yadda da gaba ɗaya waɗannan muminai wanda suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alaihim wa athabahum fathan qariba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yadda da gaba ɗaya waɗannan mutum 1,500 da suka yi maka a wato mubaya'a a wannan lokacin, lokacin da Allah ya saukan musu da natsuwa da kuma ƙarfin zuciya akan su taimake ka. Daga baya sai labari ya zo akan cewa Usman yana nan da ran shi da lafiyansa, saboda haka sai ba a yi wannan yaƙi ba. To amma wannan falalar na wannan mubaya'a da sahabbai suka yi manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su gaba ɗayansu. Saboda haka suna daga cikin mutanen da ake sa musu rai, ko kuma ma suna daga cikin waɗanda suke 'yan aljanna ne, saboda Allah ya riga ya yarda da su. Shi yasa sahabbai yana daga cikin abin da suke lissafawa, su ce wane yana daga cikin mutanen da ya yi ma annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar Ridwan, saboda ya zama wani abu na musamman wanda aya ta sauka saboda shi. To a wannan lokacin bayan Uthman ya fito ya dawo, sai ya tabbata cewa Usman yana da lafiyan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita wannan duk yaƙin da aka kusan yi. An kusa yin yaƙi da Khalid ba a yi ba, an kusa yin yaƙi da shiga garin Makka a yaƙi har mutuwa, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaida wannan, bai ƙaddara za a yi yaƙi ba. To amma kuma sahabbai sun dawo da falaloli masu yawa. Daga ciki akwai wannan yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da su, wanda har yau muna karanta shi a cikin Alkur'ani. Kaga yadda ƙissa take fito da ma'anan Alkur'ani, kaga yadda ƙissa take fito da ma'anan aya. Wannan ta sa Wato muke tunatar da ku waɗannan abubuwa da suka faru saboda mu ƙara fahimtar Alkur'ani mai girma. Allah ya ƙara mana fahimta na Alkur'ani. A gaba insha Allahu za mu ɗauko maku wani labarin wata ƙissar kuma mu ji alaƙarta da Alkur'ani da ayan da ta sauka. Saboda haka a kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.